Rundunar sojojin ƙasashen AES mai dakaru 5,000 sun fara gudanar da aikinsu a jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar. Wannan haɗin gwiwa na sojojin ƙasashen AES ya samo asali ne tun lokacin da shugabannin ƙasashen AES suka ce za su ƙirƙiri wata runduna mai ɗauke da dakaru 5,000 domin magance ta'addancin da ke addaba waɗannan ƙasashe na AES. Wannan runduna ta gudanar da wani haɗin gwiwar aiki a yankin Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar. Kamar yadda rundunar sojojin Nijar ta sanar a wata takarda da ta fitar a ranar Laraba. Wannan aiki mai suna Yereko yana cikin ƙoƙarin aiwatar da rundunar haɗin gwiwa ƙungiyar ƙasashen AES. Wata sabuwar manufa da aka ƙaddamar don ƙarfafa tsaro a yankin ƙasashen AES. A yayin wannan aikin, dakarun sun kama mutane fudu da ake zargin 'yan ta'adda ne. Waɗannan dakarun sojojin sun ƙwace abubuwa da dama hannun 'yan ta'addan nan, tare da ƙwace makamai, babura, kayan sadarwa irin na zamani da kuma man fetur duk a hannun waɗannan 'yan ta'addar. Haka kuma waɗannan dakaru na ƙungiyar AES sun sanar da cewa sun kawar da wasu ƙungiyoyi guda biyu a yankin Sahara. Ƙungiya ta farko ita ce ƙungiyar ESES tare da wata ƙungiya da ake kira IGES duk a cikin yankin Sahara. A nan ma sun ƙwato mukamai tare da cafke motoci uku da ake aikin amfanin haƙo zinariya ba tare da ƙa'ida ba a wannan yankin. Domin a cikin Sahara akwai mutane da dama wanda suke haƙar zinariya ba tare da ƙa'ida ba. Wa'innan sojojin dai sun yi nasarar cafke motoci har guda uku da man fetur a wajen wa'innan mutane. Wa'innan mutanen dai suna haƙar zinariya ne a cikin Sahara kuma ba tare da ƙa'ida ba. Wa'innan sojoji na haɗin gwiwar ƙasashen AES sun yi nasarar kama wa'innan kayayyakin a aikinsu na farko da suka fara gudanarwa a cikin jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar. An ƙaddamar da wannan rundunar haɗin gwiwar ƙasashen AES a hukumance a watan Janairun 2025, inda take da dakaru 5,000 da suka haɗa da kayan yaƙi, jiragen yaƙi, motocin yaƙi na ƙasa. Wannan ƙungiya duka dai tana da waɗannan kayayyaki da kayan leƙen asiri irin na zamani wanda ake aiki da su a ƙasashen duniya. Wannan ƙungiya dai ta fara ayyukanta ne a cikin ƙasashen AES, domin dama an ƙirƙiri wannan ƙungiya domin samar da irin waɗannan ayyuka domin kare al'umma cikin ƙasashen AES da ma dukiyoyinsu gaba ɗaya. A yanzu haka dai za a iya cewa wannan ƙungiya ta shiga aiki gadan-gadan, inda ta fara aikinta a cikin jamhuriyar Nijar a jihar Tillaberi. Babban gurin wannan ƙungiya shine yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami da ma masu garkuwa da mutane a cikin Sahara. Wannan gurin shine gurin wannan ƙungiya domin kawo sauƙi a rayuwar al'ummar ƙasashen AES da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar sojoji tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku domin barazanar ta'addanci wanda yake addabar wa'innan yanki. Wannan ƙungiya dai tun a kwanakin baya shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da ake wata fira da shi, inda yake cewa suna nan suna shirin ƙaddamar da wannan ƙungiya wadda za ta fuskanci dakaru 5,000. A yanzu haka dai za a iya cewa sun cika alƙawarin da suka ma 'yan ƙasashen AES, domin wannan ƙungiya tuni ta fara aiki a cikin yankin Tillaberi kuma za ta ci gaba da ayyukanta a cikin waɗannan yankuna na ƙasashe guda uku wajen ganin sai ta tabbatar da zaman lahiya a cikin wannan yanki. Domin wannan abin ne kawai zai tabbatar muku da cewa lallai waɗannan sojojin sun zo ne don su kawar da ta'addanci a cikin wannan yankin. Domin dukkaninsu sun yi amanna cewa duk ƙasashen da ba sa da kwanciyar hankali, lallai wannan ƙasashe ba za su taɓa samun ci gaba ba. Duk wani shugaba wanda yake gurin ya ga ƙasar shi ta ci gaba, dole ya fara samar da kwanciyar hankali, kamar yadda waɗannan sojojin suka rawaito kuma suke gurin ganin sun kawo sauye-sauye da dama a cikin ƙasashen AES. A nan da muka zo ƙarshen wannan sharhin da muka kawo muku. Idan yau ne ka fara zawa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Kuma za ka iya gaya mana ra'ayinka a commentaire, domin ya kake ganin tafiyar waɗannan sojoji da wannan ƙungiya da suka haɗa domin kawar da ta'addanci a cikin yankin Sahel. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.